Sunana Wasila Idris.
Daga ina?
Daga ƙaramar hukumar Faskari.
Wani gari?
Yadda Baro.
Yadda Baru. Wani yanki ne Yadda Baru?
Faskari, yankin Faskari.
Cikin Faskari Road ne?
Cikin Faskari Road.
Yaushe aka ɗauko ki?
Ranar 22 ga watan jiya.
Yau kin yi kusan
Assalamu alaikum, sunana Murtala Abdullahi. Kamar yadda kuka ji, muna roƙon zaman lafiya.
Kuka yi alkawarin za ku
A jama'a, kamar da kuke kallo a nan wurin, muna kan hanyar Sheme zuwa Kankara, inda ɗaya daga cikin alkawarin da aka kulla da su Fulanin daji dangane da zaman lafiya a wannan karamar hukumar suka fara cikawa, kamar yadda aka alkawarin cewa waɗanda ke hannunsu za su sako su. To kuma kamar da kuke kallo nan wurin, ga mu tare da waɗanda aka kamo, wanda kuma yau cikin ikon Allah an sako su. Kuma a yanzu haka muna tare da Alhaji Isiya, ɗaya daga cikin wanda ya jawabai a ranar da aka yi sasanci. Alhaji Isiya, ga shi kun sako waɗannan mutane, ko za ka yi mutane ko bayani ko mutum nawa ne aka sako yau?
Jama'a, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Lallai mutanen da aka sako ina ga za su kai ko mutum 28 ne ko da bakwai haka dai, babba da yaro. Ɗaya daga cikin alƙawalin da muka ɗauka na mutanen da mutanenmu suka kakkama, za mu yi ƙoƙarin ba da su ba tare da an biya wasu kuɗin fansa ba, kamar yadda aka ɗauki alƙawari. Muna fatan Allah Ubangiji ya ɗora mana da zaman lahiyan nan.
Amin. Amin.
Kuma duk wasu wa'anda za su kawo mana tangarɗa a cikin al'amarin nan, Allah ka mana maganin su. Saboda akwai 'yan hassada. Wasu suna ganin kamar abun ba da gaske ba ne. To ga su dai an kawo su. Ba ƙarhin yaƙi ya sa aka kawo su ba. Ba wata barazana ba, alƙawali ne ya sa muka ba da su, ko ba haka ba? To don haka nan muna fatan su ma daga ɓangaren ku, alƙawalin da kuka ɗaukan mana a cika mana, kamar irin mutanenmu wanda aka kakkama. To mu ma muna roƙo a taimaka a yi masu adalci kamar yadda mu ma muka yi wa'annan aka sallame su. Allah kuma Ubangiji ya mana jagora.
Ba mu sani ko
Akwai kuma sauran wasu mutanen wa'anda su ma an tattara su amma ba a nan suke ba, za su tai da wa'annan ɗin su je su ma a hannunta masu wa'ancan. Sannan ba mun tsaya daga nan ba, za mu yi ƙoƙari duk wani wanda muka san an kama, za mu yi ƙoƙarin a anso shi a ba da shi wajen 'yan uwan shi.
Allah shi albarka.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna da ya kawo mu wannan rana tun ba. Ok, to jama'a, assalamu alaikum. Sunana Honorable Bashir Umar Mai Gora, ni ne sakataren karamar hukuma na Faskari. Kuma na zo nan ne a madadin shugaban karamar hukumar Faskari domin karɓar wa'innan bayin Allah, wa'innan victims, wanda kamar yadda aka yi alkawari muka zauna da Fulani 'yan uwanmu muka tattauna domin neman maslaha da zaman lafiya. Muka yi alkawarin cewa za su ba mu mutanenmu waɗanda suke hannunsu, mu ma za mu ba su nasu waɗanda suke hannunmu. So mun yi wannan maganar da su, kuma cikin ikon Allah ranar Lahadi just of recent aka yi zaman nan. Mun sani wasu suna mana wata fahimta ba daidai ba, wasu kuma suna yin fatan alkhairi. To a matsayinmu na musulmai dai abin da ya kamata mu kai mana fatan alkhairi kawai. Muna fatan wannan abin Allah ya ɗorar da shi. Kamar yadda kuka gan mu nan yanzu, ga bayin Allah nan mun zo, mata da maza da dattawa, mun ansa kuma ba tare da mun ba da sisin kwabo ba. Wannan abu ya man daɗi ƙwarai da gaske, ya man daɗi ƙwarai da gaske. Muna fatan wannan al'amari Allah ya ɗora mana da wannan zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wannan abu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Allah. Sunana Kabir Muhammad Sheme, kansulo mai wakiltar Sheme Ward. Tsakani da Allah, kamar yadda kuka ga wannan bayan Allah, to kamar yadda muka yi zama da su mataki na local government, muka yi alkawari da su, to gashi suna ta cika mana alkawari. Don ko jiya ma akwai inda aka tare jama'a daga wani waje ma, haka aka yi report, haka suka bi suka anso su. Saboda haka muna fata Allah ya dawo mana da wannan zaman lahiya. Kuma sannan duk waɗanda ke bayanai na cewa zaman lahiya, gashi mu a tama mu da addu'a da mu da su a zauna lafiya. Tunda ko yanzu ni da nake wakiltar ward ɗina na Sheme, yanzu haka akwai Fulani wanda rabon da su je yau duk sun je ana zumunci.
Sun kai yaransu asibiti, an tattaru. Saboda haka a tama mu da addu'a, ba abin da ya zaman lafiya. Ga jama'a nan kuna gani, kusan mutum 28 an bamu ba tare da ko sisi ba. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya zaunar da ƙaramar hukumar mu lafiya da jihar mu da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.